Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan madda ta biyar a cikin maddodi 13 da muke magana a kansu, inda muka yi bayaninta kuma muka buga misalai. Insha Allahu ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu ga madda ta shidda kamar yadda za mu gani a rubuce. Madda ta shidda ita ce almaddul lazimul kalmiyu muthaqqal, ko kuma ka ce mata maddul lazimul muthaqqalul kalmiyu, ma'ana madda wadda allazima ta kalma, ma'ana almuthaqqal mai nauyi, sannan kuma ta kalma. Abin da yasa aka ce ta kalma, don haka akwai ta harafi, amma yanzu za mu ɗauki ta kalma sai mu yi bayaninta. Wa huwa an yakuna ba'da harfil maddi harfun mushaddadun fi kalimatin wahida. Abinda aka nufi da maddul lazimul muthaqqalul kalmiyu ko kuma maddul lazimul muthaqqal shine a samu bayan harafin madda a samu harafi mai shadda kuma cikin kalma guda, ma'ana da harafin madda da harafin mai shadda duka su zama cikin kalma ɗaya. Wa qadaru maddihi ko kuma wa miqdaru maddihi sittatu harakatin, ana janta gwargwadon ja shidda. Ita ba ta da ja huɗu ko biyu, ita ja shidda ake mata. Nahawu misali, waladdallin. Muhalli shahid nan aka ce a samu mi ba da harfin maddi, bayan harafin madda. Kun ga dan mun samu mi alif, kuma alif harafin madda na. Harfin mushaddadun fi kalimatin wahida, harafi mai shadda a cikin kalma ɗaya. Kun ga wannan lamun ya ɗauki mi kasara, don haka sai mu karanta wala dallin hajja shidda. Sai misali na gaba, as-sakha, as-sakha. Nan mun samu alif madda, nan kuma mun samu kha'un ta yi shadda, kuma duka cikin kalma ɗaya ne. Duk nan baka cewa abba daban lina daban, a'a ba zai ɗauka ba. Baka cewa nan assa daban kha daban, a'a duka kalma ɗaya ne. Sai ka karanta as-sakha, ma'ana fa idza ja'at as-sakha. Sai misali na gaba, at-tamma. Nan shi ma mun samu alif madda, harafin madda kenan. Next to shi mun samu mimun mushaddada. Sai mu karanta misali fa idza ja'at at-tammatul kubra, shine nan tamma. Sai misali na gaba, al-haqqa. Nan ga alif madda nan mun samu, nan kuma ga mi qafun ya samu shadda, kuma duk cikin kalma guda ne. Ba za ka ce alha daban ba, qa daban, a'a duka kalma ɗaya ne. Sai makaranta alhaqa, aƙalla ja shidda. Sai misali na gaba, wasaffati saffa, wassa nan mun samu mi alif madda, nan mun samu mi fa'un mai mi mai shadda, wasaffati saffa. Sai misali na gaba, wa wajadaka dallan. Nan mun samu alif madda ko kuma harafin madda, wannan lamun alif din ya samu mi shadda. Kun ga ya cika sharaɗin wannan madda, tunda an ce a samu harafin madda da kuma bayan shi ya zamana harafi mai shadda ya zo. Kaga sai mu karanta wa wajadaka dallan fahada da sauran misalai. Ba ina nuhin su kaɗai ne ba, akwai su da yawa a cikin Alƙur'ani. Abinda nake so a fahimta a nan shine Ita dai maddul lazimul kalmiyu muthaqqal ko kuma maddul lazimul muthaqqalul kalmiyu madda ce wadda ake yi idan aka samu harafi mai shadda ya biyu bayan harafin madda a cikin kalma ɗaya, kuma ana yi mata ja shidda. Insha Allah ta'ala anan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.